To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Baby Nice Universal gida gida, kuma gashi na ƙara dawowa zagayen nan fa kwana biyu na neman fa ya gagare mu, saboda ni yau na ci na ƙoshi, gani nake ma ciki na kai. Wayo kin ya na kin bar abincin haka? Wancan fa gurasa ce.
Ai na ƙoshi.
Ga fanke kuma.
Naman nan da nake ga wannan kilishin da na ci mai
Ah, da ga da sawa ba.
Ai shi ne.
Ai wannan kilishi na sahajiya sai godiya.
Kai. To shi Ga wani dambun nama na
Ga wani dambun nama na gaya Ni kunun gyaɗa na gurin Amina Zango shi na kwankwada na sha an gaya miki. Ji nake ras in gaya miki, ga kuma wasu kayayyaki na ma da wajen Jamila.
Wallahi ai kayan ne ba magana.
Dan kaka to ai abin mu bari mun karasa gaskiya sai mu wannan.
Ai bana son sha kayan ruwan ne zai min yawa, na fi so.
To masu sauraro, kan mi ta labarin abinci fa ku rasa yadda za ku yi, muna tare da bazawara ta soja kuma a karo na 11, inda a labarin da ya wuce mun ji inda suka tsaya suna ta wakaci waƙa tashi da ita da shi har lokaci ya cin mana akan tafiyarsa da kuma yanayin yadda yan uwan nan nasa suka fara neman sa. Yan uwansa daga gurin aiki suna neman ya kawo musu tallafi ya koma. Wai sai mu ce me ya ci gaba da faruwa ke da shi?
Ai dai daga ƙarshe dai abin da dai nake ta shashan shine ya faru. Dan bana manta muna makwance ne ma a lokacin. Aka yi ta kiran wayar shi, ya batta a falo tana ta ringin, tana ta ringin, tana ta ringin. To ya dai kwanta bacci haka, shi bai ma ji ringin din ba gaskiya, dan ya riga na ma bacci. To sai na ji waya tana ta ringin, ina zuwa ina duba sai na ga ogansu ne yake kira na can. Wata zuciya ta ce in kai mai wayar, wata zuciya ta ce dalla rabu da su kawai, wata zuciya kuma ta ce ai in dai baki ɗauka yanzu ba, ai dai in ya tashi da safe Zai gani, kuma ko da kin goge ma ai zai bugu.
Zai gani. Zai ƙara Wayar tasa.
Zai ƙara bugowa. Kuma wayar tasa ce. Ina cikin wannan tunanin ma dai ban gama ba sai na ji wayata kuma ruri. To dama ya bani dama duk wanda ya kira shi a waya ya ringa ɗagawa. Sai na ɗaga na sallama, ya ɗauka ma shi ya faɗi sunan muƙaminsa. Ka taso jibi jibin nan, jibi jibin nan muna buƙatar ka urgent urgent.
Shi bai ma tsaya zuwa daga.
Sai na ce ba shi bane ba. Ok madam, sannu madam, ina mai gidan naki yake ne? Na ce yayi bacci. To da Allah just wake up for me, ki taya min da shi yanzu. Na ce oga fa ya riga yayi bacci, baya jin daɗi, kansa ne yake ciwo. Ok, to shikenan ba matsala, da safin Allah ya yarda zan kira shi a waya, Allah ya sawaƙe. Na ce amin. Ya kashe wayar shi. Na je na koma kan gadon na zaguguna ina ta ƙare mai kallo. Na ga duk wannan wayar da nake ba ji yake yi ba, saboda bacci a can ba samu suke suna yi ba.
Ya saki jiki yana ta baccinsa.
Ya saki jiki, Ga wuta kuma lokacin, ga AC, ga fanka, ya saki jikinsa sai bacci yake yi.
Hankali.
A kwanciyar hankali.
Kai kai.
Ga dan matsakiya bai ji duk wannan, sai in abin ya sai ya motsa nan ya daɗa gyara kwanciyarsa. Ina kallon sa, raya wannan, raya wannan, wallahi aka ban ankari ba har na ji kiran sallah asuba na farko.
Ke biki baccin.
Na rantse da girman Allah, na yi tagumi da hannuna na hannun dama, sai na ji an janye min. Ashe ya tashi. Ya ce lafiya? Na ce a'a ba komai. Sai na kuma mai da tagumi na, sai kuma janyewa. Ya ce ba kyau, duk abin da yake damun mutum komai ya zafi maganin sa Allah. Ya tashi mu je mu ɗaura alwala, gashi na an yi kira, mu zo mu yi sallah. Na ce to shikenan. Na tashi muka je muka ɗauro alwala, muka zo kai sallolinmu, ya mana addu'a, ya addu'a, ya addu'a, shi ma yayi wa kansa, yayi wa abokan aikinsa, yayi wa ƙasarsa, yayi wa kowa. Ina ji. Sannan na ce mai ina kwana, muka gaisa. Sai nake ce masa ai an kira ka jiya da daddare, gashi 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 ga abin da yake faruwa. Ya ce amma dai kuka kika yi ko? Ce a'a ni ba kuka ne ba. Ya ce da aka kira wayan nan na san sai kin yi kuka. Na ce ban yi kuka ba wallahi, Allah ya ɗauke min kuma. Na dai kwana da ciwon zuciya baka gama da ka tashi to yanda ka ganna din na. Yace yanzu wai kina nufin kwantun lokacin da na kwantar nan baki bacci ba? Nace na kwanta kamar daga sama na ji kiran wayarka. Na fita. To tunda na amsa wannan waya kuma shikenan na rasa gane inda kaina yake. Ya ce ba matsala, ki yi haƙuri. Ya janyo ni jikinsa inda yake burge ni koya sai ki shi ma yana kwantar min da hankali. Ko ya ga irin zan yi spark ɗin nan in burkice ɗin nan, sai kiga kuma ya lallasho kayan shi, kuma ya san yadda zai kuma nan da nan sai kiga Eh, sai kiga kuma hankali na ya kwanta.
Ya lallashi a basa.
Ni ma kuma sai in koma in ci gaba da lallashin abina, haka muke. Sai na ce to yanzu gashi nan ana nema ka koma jibi, kwanan ka 3 da dawowa, wata biyun ma da kake so kai mana ma shi ma bai yiwu ba, za su ɗauke ka, kai kaɗai ne jarumi a gurin. Ya ce ba haka ba ne. Na ce kowane ma'aikaci da yake gaya miki da irin ƙwarewarsa da irin fagen salon Aikinsa da ya ƙwarewarsa.
Aikinsa.
Duk aiki aiki ne, kuma duk mu duka mu gabaki ɗaya sojoji ne, kuma duk bautar ƙasa gabaki ɗaya, kuma duk mun sayar da rayuwar mu ga ƙasar mu ne. To amma kamar yadda na gaya miki, akwai kowa da irin yanayin salon aikin shi a gurin yaƙi, da irin wani abun bai kamata in gaya miki ba. Tunda kika ji na faɗa haka, to akwai dalili. Na ce to shikenan, ba komai, Allah ya baka sa'ar tafiya, Allah ya tsare min kai. Ya ce haka nake so in ji kina faɗa matata, haka nake so in ji kina faɗa.
Kika mai addu'o'i.
Ya janyo wani ƙirjinsa, ni ma da rukunkume abina.
Ina sarki.
Na ce Allah ya tsare min kai, Allah ya tsare min kai, Allah ya tsare min kai, ya Allah ya ɗora ka akan makiya da kai da duk musulman da suke wannan guri. Allah ya kare mana ku. Ya ce amin ya Allah. Ya ce to kin ga yanzu zama bai kama ni ba, bari dan dama yunifom ɗina da a can suke, dan kaya na dama ga su nan da zo su, ba wani kaya ba ne. Nan da nan ya sake ni, ya ce to bari in je ofis ɗin mu na nan. Nan da nan ya sa kaki, muna ta wasa muna dariya da shi. Ya tsokane ni in tsokane shi. Ya ce miƙo min kakina, na miƙo masa. Ya saka kakinsa ya ɗoro hula. Ai tun da ya saka kakin nan sai na ga kuma ya murtuke.
To.
Muna hira, amma sai na ga tun da ya sa kakin nan hiran ma da ƙyar yake amsa ma.
yake An shiga babi na biyu kenan.
Can sai na ji yayi ɗin. Na ce yanzu a ofis ɗin kuna da wani aiki ne? Sai ya gyaɗa min kai. Na ce in ka tafi yanzu ƙarfe nawa za ka dawo? Nan ma sai mun shiru, bai bani amsa ba. Na ce na gane, Allah ya kiyaye, sai ka dawo. Ya ɗauki babban wayarsa ya bar ƙarama a gida ya fita ya tafi ofis. Ba shaida ba sai wajen bayan sallar isha. Ai da sai dawo normal, ya cire rigar kakin ya riƙe a hannunsa, ya cire ma wannan shi sai ɗan gajeren wando haka da singileti, hula kuma kakin ya ratayo ta irin mai igiyan nan ce ya ratayo ta. Wallahi sai na ji na daɗa san abina an ta Asama'u. Kin ga wani kwarjini, na rantse da Allah an ta Asama'u. Sai ya daɗa, sai na ga yayi min kyau ma fiye da kowane lokaci.
An ƙawata miki.
Wallahi an ƙawata min shi an ta Asama'u.
Allah sarki.
Sai kallon sa nake duk yayan za mu ji sai mu karfa ma da ido. Sai ya kyalkyale da dariya, ai sai ce wai yaya ne wai kamar muna shirin fim haka ne.
Kalla
Dan na ji yi muna ce muna ta karafkiya da ke.
Eh, kuna ta karafkiya.
Ya ce wannan kallo haka, ya ce gani nan fa ina na ban tafi ba. Na ce to amma kuma ai kallon sallama muke yi, tafiya za ka yi. Na ce ai ka zo ka yi min wata 2, an ce ba haka ba, ga 'yan uwanka suna nan.
Ke baki gaji da ganin sa.
Kuma ni ban gaji da kai ba.
Ga su lobajin kula waje dukkin tattalo.
Gashi duk soyayyen nan ma ya riga ya shayar da ni soyayyen nan mai ƙarfi tasu ta sojojin nan an ta Asama'u.
Kice ta musamman.
Ai ta musamman ce. Ai soja duniya ne an ta Asama'u.
To fa kun ji matan sojoji.
Wallahi soja duniya ne gaskiya tsakani ga Allah, ban dai sai na wasu ba, amma ni dai nawa dai nawa soja.
Naki duniya ne.
Gaskiya duniya ne.
Masha
Gaskiya. Ya ce to ai ga haka, sai rufe idon kallon haka, ai ya isa haka. Ha ba na ce dole ne in kalle ka. Na ce wallahi sai na kalle haka dai muka ringa dai irin acting ɗin nan dai na masoya dai a ranar Sai ranar da zai zo zai tafi ta Asama'u, amma da ya sa kakin nan zai tafi nan idan sai kaɗi ya jajirtun da ya ga ina koke-koken nan.
A can a can.
Shi dai bai yi kuka ba, amma fa idan nan ya kaɗe ya jawur nake gaya miki.
Mazaje ke.
Dan abokansa da suka zo suna a wani kaya shirya ne ya shirya, ni ina kuka ban da bakin da zan ba su amsa. Shi kuma yana nan yana ta ɗaura wannan ɗin igiyar takalminsa, bai ba su amsa ba. Sai can ne ƙarfin hali na ce eh da murya kuka. Sai daga can aka ce madan haƙuri zaki ya zaki ba a sa rama ba mu ma. Sai na ce to amma kuma tsakani ga Allah an man adalci a ce an ba shi wata 6, kuma a ce wata 2 yanzu ma yanzu kwanansa 2 a ce ya koma shi shi kaɗai ne soja a gurin. Ina faɗe ina kuka. Tunda na kama magana ta sai da ya gama sauraron mai ɗan faɗa ya ce to madan zancen ki ce an miki adalci ko ba a miki ba ma bata taso ba, saboda gaskiya tsakani ga Allah mijinki mai himma ne, yana da himma kuma ana buƙatar mutum irinsa. Bari in fito miki a mutum, ana buƙatar mutum irinsa. Kin gani ma soja ne, to amma tunda kika ji ina faɗa haka kin san cewa dole ne sai hakan ta faru, kuma ba yanda za ki yi, dole ne ki yi haƙuri, zai dawo. Na ce to zai dawo, wata dawowa zai yanzu ba gashi ya dawo ba, an ce yanzu ɗansa ma bacci yake bai tashi ma sun yi sallama da ɗansa ba, yanzu wannan da adalci a ciki. Ya ce madan ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Gama ɗaura zaka sai ya janyo ni gaba ki ɗaya jikinsa, ya ce ki yi haƙuri, iya haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri. Kuka sosai fa da majina an ta Sama'u. Muna cikin haka ya ce to madan sakan mana shi, lokaci yayi, wallahi lokaci yayi. Muna cikin haka sai ga wasu sojojin guda biyu su ma wanda za su tafi su ma sun bayyana.
Lalle ka san bayyana.
To wannan soyayya haka anya za ta bar mana shi ma mu tafi da shi kuwa? Na ce ni bin ku zan yi. Gaskiya gaskiya bin ku zan ina faɗe ina kuka. Aka yi aka yi. Na ce wallahi sai na biyu. Suka ce to shi kenan in hau daga ofis ɗinsu ni sai in dawo gida. Na ce na ji. Ina kwance na ƙunƙume shi a jikinsa. Ga ɗana a cinyata. Shi kuma wancan dama mai wayan bai dawo daga islamiyya ba. Lokacin sai nake cewa in ya dawo daga islamiyya da Allah maƙociyata ta riƙe min shi. Ta ce babu matsala. Na riƙunƙume shi na yi a ofis ɗin nan, kin ga yadda aka ringa ɗaga mana, ana sara mana hannu. Su da kansu manyan suna madan irin wannan soyayya haka haka muke son mace da kaza da kaza da kaza. Na ce ni dai oga abin mun mijina. Dan Allah ya ƙyale mun mijina. Ce ayya madam, kin zo gabar da ba mu ma kanmu ba ma ba za mu iya sarrafa kanmu ba. Ki mana addu'a Allah ya tsare mana hanya. Anan za dole ne a nan za ki yi haƙuri. Dole a nan za ki koma gida. Ba na fashe da kuka da kuma koma na rungume shi da ƙyar dai. Ya je sun hau mota za su tafi. Ai da gudu na kuma rugawa da gudu. Na je na rukunkume shi. Ina dan Allah kar ka tafi. Kar ka tafi. Ina dan Allah, ina dan Allah, ina cewa dan Allah ku ƙyale mun mijina. Ban gaji ba tun da yake zuwa hutu ban taba kuka na fitar hankali irin wannan karan ba. Da sun tafi sai su tsaya fa. Da sun tafi haka a wannan tsaitsaiwar sai da muka kwashe awa 1.5.
Ana wannan tsaye.
Sabida ni.
Wayyo.
Su ma kansu sun tausaya min. Su ce kaɗan fito kaɗan daɗa wannan, wallahi an ta sama aka aka. Sai can dai suka ce ya ce ki yi haƙuri. Ya ce ki yi haƙuri, ya ja baya ya buga ƙafarsa ya sara min an ta sama'u.
Da kansa.
Da kansa. Ya kuma sara min ya taka min. Ya ce Allah yana tare da mu. Ai tun da ya juya ya hau motar suka tafi bai ƙara waiwayowa ba.
Shi ma ya shiga cikin jazaba.
Daga wannan tafiya da suka tafi anti Asama'u, nan ke gaya miki abin nan gurin yaƙin nan abubuwan nan ya cunkushe musu, ya bugo mun waya yake cewa yanzu ma da ƙafa da gudu suka bar inda suke.
Taɓe.
Mutanen nan sun tarwatsa su, gumu ta yi gumu. Ya ce don sai da ƙura ta lafa ma tukuna suka koma suka kwaso kayayyakinsu da wasu abubuwansu. Yanzu dole sai ƙura ta lafa za su koma gurin. Na ce yanzu gurin za a sake mai da ku kenan? Ya ce nan gurin za a sake mai da mu. Ya ce kuma gurin ma da muke a cikin rami muke kwanciya.
Rami?
A cikin rami.
Inna lillahi.
Ya ce ni in ina duty to wanda suka yi duty suka gama to mu ne muke tsaye a kansu sai sun yi bacci ya ishe su tukunna su in suka farka Mu ma sai mu shiga cikin wannan ramin mu kwanta.
Su ma su kwanta.
Haka muke yi a cikin sauro a cikin rami, haka muke wannan rayuwa.
To ba sa rashin lafiya ne su zazzaɓin nan ma wani?
To an san daga ba sa, ni tunda muka yi aure da shi bai taba ciwon kai wai ya kwanta mai ya ce mu wai ya ciwon kai, wallahi bai taba ba.
Kaga fa sauro ta cije.
Wallahi bai taba ba. Ni sai in kwanta miki ciwo sau nawa nake ciwo a samu ruwa da allurai, wallahi shi ko na masu kala zaratin bai taba ciwon kai ba an ta Asma'u.
Wata renin ya bi jiki.
Muka yi wannan da shi. Sai bayan mun yi wannan da shi da wata ɗaya da abu yayi abu gumi yayi gumi aka zo ma kwata-kwata na ma daina jin sama kwata-kwata na ma daina damuwa ma sai ciwo in kwanta ciwo in tashi in kwanta ciwo in tashi a haka a haka har ya zo ya kira ni ya ce to shi fa yanzu tsakani ga Allah shi ba zai ɓoye min ba. Sabis ɗin gurin nan ga baki ɗaya za a daina amfani da shi.
Ba za a dinga samun wani Ba bayanai.
Ba za a dinga samu ba. Ba bayani. Sai abin da Allah ya yi kawai. Na ce sai abin da Allah ya yi. Ya ce wallahi sai abin da Allah ya yi. Ya ce wanda muka dawo da su tare an kashe mutane biyu a cikinsu.
La ilaha.
Ya ce don haka mu ma yanzu kawai ku taya mu da addu'a kawai. Na yi mutuwar tsaye na rasa ma ni mai zan ci.
To me za ka ce da wannan abubuwa tunda yana can ma?
Na rasa me zan ci.
Ba a gari yake ba.
Na rasa yadda zan yi. Na ce to shi kenan. Allah yana tare da ku. Ya ce haka nake so in ji kina ciwo. Na ce yanzu shi kenan daga wannan waya? Ya ce gaskiya gaskiya ba za ki sake ji na ba sai dai information ta biyo ta kan ofis ɗinmu na nan za ku ji labarin mu. Na ce to shi kenan. Na yi mai addu'a, na yi mai addu'a, na yi mai addu'a, na yi mai addu'a. Jikinsa da a sanye.
Ai dole saboda kana tare an kashe wani an kashe wani har abin ya fara zuwa kan.
To shi ma ai yayi saranda ne tunda kika ji ya faɗa haka.
Gaskiya.
Muka yi sallama da shi. Anta Asama'u sati 2 da zai juyo sai muka ji labarin ai an yi ɓata kashi da mutanen can da mutanen mu na nan.
Kuma an kashe na kashewa, su duk sun fantsama jeji.
Yau sun yi wani gurin. Kin ga aka wannan fantsama, wani ma baka san inda zai
Na je ofis ɗinsu, na ce to ni ina so in ji labarin ina mijina yake. Suka ce su ba su samu wani information tunda duk gurin an yi scattering ɗinsu. Na ce to yanzu kenan nufin ku ba a aika da wa'ansu a je a yi checking? Ai in hakan ta faru ana tura wa'anda za su je su yi
su duba.
Sai ya ce to mazan za ki koya mana aikin mu ne? Tunda kika ji mun gaya miki haka, ai ba mu samu wani information ko mun aika ko ba mu aika ba. Abin da ya zo mana nan da shi za mu yi amfani. Ce ni ba koya muku aikin ku zan yi ba. Ni kawai ina so in ji labarin mijina ne, kuma a nan zan same shi. Sai suka ce to ba mu samu wani information ba. Ana nan ana ta bincike, sun fantsama wani guri daban sun samu mafaka. To sai da ƙura ta lafa sai abin ya dawo. Ina zaune a gida sai aka kira ni. Na je ofis ɗin, ake ce min ai an ji labarin su sun fantsama da wannan abin ya faru, sun fantsama sun samu mafaka.
Sun fito.
Amma kuma yanzu sun fito cikin yardar Allah. Na ce to shikenan, jikina da a sanye ni haka ma duka ma sai na ji wani iri ma, na juya zan tafi haka sai suka sake kira na, madan ki yi haƙuri, kuna ƙoƙari ma, ki yi haƙuri. Na ce ba komai, ni ne na juya. Na ce to shikenan, alhamdulillah. Har muka je ofis ɗin su ma da muka je dai haka suka ga na juya haka dai raina ɓace, zuciya ta ba walwala. Suka kuma kira na suka ban haƙuri. Sai suka riƙe hannun yaro na a cikin envelope haka suka sa 20,000. Sai bayan na je gida ma na ce ni aikin banza, na ce ni ko bankin duniya za a ɗauko a kama mijina ba ya fiye mun ba. Na ce ai da abin da za a bani a duniya na wala mijina ya fiye mun. Na koma na kwanta nake ta tsaki dai in saka wannan in saka wancan. Ashe wasa farin girki ta Asama'u. Cikin dare aka kawo musu wani irin mugun sumami nake gaya miki.
Da dare.
Da kayan suma ɗan kayan yaƙin su da suke da shi. To shi Allah yana ɗora shi a kansu. Saboda kin ga a garin ya je ya taimaki wani aboki aka yi mai wannan harbin. Wannan karan ma abin da ya faru kenan. Akwai wani abokinsa matashi ne kuma bai daɗe da shiga su ko auren fara bai ba. Suna harbi a cikin motar nan tasu ta sojoji ta tsaye. Suna harbin wa'ancan, su ma suna harbin su, suna harbi suna harbi.
To mu ma lokaci yana harbin mu, ma sauraro a yi haƙuri a dakace mu a shiri na gaba.